Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'amarin Falastin, ƙadiyyar Falastin ita kaɗai ta ishi musulmi na duniya baki ɗaya izina. Duk duniyar musulmi an taru ana magana kan abu ɗaya, shine Falastin. Wannan al'amuran suna nuna mana cewa ko ba daɗe ko ba jima, duk yadda maƙiyanmu ba su yadda ba, to al'ummar musulmi za su haɗa kansu. Amma lalura mafi girma da ke damuwar al'ummar musulmi shine rashin haɗin kan malumma waɗanda suke da guga da zabari na al'umma. Yanzu al'umma muna kallo malamai da suka wuta kan al'amarin Falasɗin gaba ɗaya, za mu ga cewa mabiyansu sun karkato kan al'amarin Falasɗin. Duk lokacin da malamai suka ga dama, za su iya haɗa kan al'umma a wuri guda. Saboda haka har kullum mu sani matsalolin al'ummar musulmi da muke fama da ita, banda maƙiyanmu da ke waje, maƙiya al'ummar, maƙiya musulunci da al'ummar musulmi, to malamai suna da rawa mai ƙarfi da suke takawa na ganin sun dagargaza wannan addini, saboda personal interest nasu da suke da shi wurin ganin al'umma ba ta haɗu ba. Saboda idan al'umma suka haɗu, za a tafi bisa tuta ɗaya, daga sannan wani abincin shi ya ƙare. To saboda haka tebura ne na neman kuɗi na business da malamai suka buɗe, ba za su taɓa barin al'ummar musulmi su haɗu ba. Amma abin da nake kira zuwa ga musulmi, mu a matsayinmu na mabiya ya kamata mu gane al'amarin Falasɗin to ya ishe mu darasi. Duk inda ka gani a duniyar musulmi yanzu an fito ana zanga-zangogi, duk da wasu ƙasashen ba a zanga-zanga, amma dai musulmi sun nuna cewa ba su yadda da abin da ake ma 'yan uwansu musulmi ba a duniya. Saboda haka makircin da maƙiya musulmi da musulunci suke mana, to ya kamata al'amarin Palestine ya zama mana darasi cewa al'ummar musulmi idan suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun fi ƙarfin wani mugu ya iya zuwa cikinmu ya hana mu motsawa a matsayin al'ummar ma'aiki. Saboda haka wannan darasi ne gare ni, gare ki, gare ku. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Assalamu alaikum.